A cikin Suratul Hujurat, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana tsokaci, tsokaci da misali wanda kowa zai ƙyamata. Ya nuna mana cewa bai dace a ce ɗaya yana gulman ɗaya ba, baya kamata a ce an samu wani musulmi yana gulman wani musulmin. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi tambayar da ba ta buƙatar ansa. Yake cewa shin ɗayanku zai so ya ci naman ɗan uwan shi wanda ya mutu? Ya ce fakare tumuhu, za ku ƙyamaci yin haka ba, za ku so yin haka ba. To a nan Allah yana nuna mana cewa misalin yin gulman ɗan uwa kamar ka zauna kana cin naman ɗan uwanka ne da ya mutu, wanda abin ƙyama ne, babu wanda zai so ya yi haka. Manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana yake tambayan sahabbai shin sun san me ake nufi da gulma? Sai yake ce musu ai gulma shine ka yi magana dangane da ɗan uwanka mummunar magana wanda zai ƙyamata a bayan idon shi. Sai ake tambayan shi, to idan ya kasance abin da muke faɗa dangane da shi wannan ɗin gaskiya ne fa? Sai ce wannan shine haƙiƙanin gulma ai. Ya ce in ku ƙarya kuka yi to wannan kuma ƙazafi ne, kuma mun san hukuncin ƙazafi a shari'ar musulunci. Wallahi ya ku ‘yan uwa, babu abu wanda yake da muni na daga abubuwan da ke fita baki banda shirka kamar gulma. Wata rana Nana Aisha radiyallahu anha suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta yi magana dangane da ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da bai dace ba. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi don ya karantar da al'umman nan, sai yake cewa Nana Aisha, wannan furuci da kika yi ya isa ya sa teku gaba ɗaya ya koma baƙi a sanadiyar munin maganar da kika yi. La ilaha illallah. Wannan shi ke nuna mana irin muni da kuma ƙyamata da ya kamata a ce musulmi ya yi wa gulma. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Abu ne wanda kusan dukkaninmu sai wanda Allah ya kiyaye muna yi, watakila mun sani, watakila ba mu sani ba. Kada mu manta, Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana cewa akwai waɗansu mala'iku da suke dako, suke jiran mu, suna rubuta duk abin da muka faɗa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah maɗaukin sarki yake cewa duk abin da baki zai furta to akwai mala'ika wanda yake dako yana jira kuma ya rubuta daidai abin da ka faɗa. To mu kame bakinmu. Ina wannan magana ne ko kuma na yi wannan shimfiɗa ne domin in tunasar da mu dangane da wani abu da ke faruwa. Dukkaninmu muna da masaniya. Allah ya yi rasuwa wa ɗaya daga cikin shugabannin ƙasan nan wanda ya mulke mu a 'yan shekaru da suka gabata da kuma can baya, a Muhammadu Buhari kenan. Allah maɗaukin sarki ya ɗauki rayuwar shi, kuma ya kamata a ce mun ɗau izina daga rayuwar tashi shi a matsayin shi na mutum, sannan kuma bayan ya mutu. Bayan ya mutu mutane daban-daban ana ta sharhohi daban-daban dangane da bawan Allah nan. Mu gane cewa ɗan Adam wallahi babu yadda za a yi ya rayu ba tare da ya yi laifi ba. Babu yadda za a yi ya rayu ba tare da ya yi kuskure ba, dan ɗan adam ajizi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya tabbatar mana hadisin Anas yake cewa duk wani ɗan adam mai laifi ne, amma abin da ake so ko kuma wanda ya fi alkhairi a cikin masu laifin shine wanda yake tuba. To ya ku ‘yan uwa, na yi wannan magana ne domin kamar yadda na faɗa mutane daban-daban an rarrabu dangane da shi wannan bawan Allah. Wasu suna faɗan alkhairan shi, wasu kuma suna faɗan sharrin shi, wasu kuma za su faɗi alherin da sharrin a tare. To ya ku ‘yan uwa, kada mu manta Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi fa ya mana gargaɗi, ya umarce mu, ya ba mu shawara, yake cewa idan abin da zai fita bakinka ba alkhairi ba ne, to mafi alheri a gare ka shine ka kame bakin kai shiru. To kada mu manta shimfiɗan da na yi. Annabi yake cewa idan abin da ka faɗa dangane da ɗan uwanka gaskiya ne, to wannan shine kayi gulman shi. Shine misalin da Allah maɗaukin sarki yake cewa kamar ɗan uwanka ne ya mutu kake cin naman shi. Idan ko ƙarya ne, ƙazafi ne. To mu zaɓi ɗaya. Mu da muke ta maganganu dangane da wannan bawan Allah, munana watakila abin da muke faɗa gaskiya ne, in gaskiya ne to mun faɗa layin gulma, in ko ƙarya ne to mun faɗa layin ƙazafi. To me zai hana mu kama bakinmu mu yi shiru? Mu kama bakinmu mu yi shiru. Kuma ya kamata mu ɗau izina ya ku ‘yan uwa. Wannan yake nuna maka cewa bayan ka irin abin da ya faru da shi, kai ma hakan zai faru da kai. Dole za a samu waɗansu da suke faɗan alkhairanka, wasu kuma za ka ga zai iya yiwa sharrinka za su ta faɗa. To yadda ba ka so a furta sharrinka, to kai ma bai kamata ka furta sharrin wani ba.
Idan ba za ka mishi addu'a ba, wanda shi ne ya dace mu yi, don duk wanda ya mutu a matsayin na musulmi ya kamata a ce mun mashi addu'a, tunda mu ma muna buƙatar addu'an nan. In kana son abu to kai wa wani. Idan kana so, in ji malami na yake cewa, in kana so ka ga yadda bayan ka za ta kasance bayan ka mutu kenan, ka duba bayan wani irinka wanda ya mutu, ka ga ya ta kasance. To idan muna so a mana addu'a, lallai mu ma ya kamata mu riƙa addu'a ma ‘yan uwanmu, ko kuma mu kame bakinmu mu yi shiru. Babu shakka, kamar yadda na faɗa, ɗan adam ne shi, ni ma ɗan adam ne ni, ke ma ‘yar adam ce ke, kai ma ɗan adam ne kai. To idan ba za mu faɗi alheri ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alheri a gare mu shine mu kama bakin namu mai shiru. Allah maɗaukin sarki ya ji ƙanshi, ya gafarta mishi kurakuran shi, sannan kuma ya sa aljanna ita ce makomar shi. Mu kuma da muke raye, ya Allah muna roƙonka ka sa mu cika da imani, sannan kuma ka sa aljanna ita ce makomar mu. Duk wani musulmi da ya riga mu gidan gaskiya ko da suka riga mu gidan gaskiya, Allah muna roƙonka ka gafarta musu kurakuransu, ka haskaka musu makwancinsu, sannan ka sa aljanna ita ce makomarsu. Assalamu alaikum.